أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa kuma mai komi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma Kiristoci, na gaishe ku da wassalamun ala man ittaba alhuda. Alhamdulillah. In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful, all praises, worship, and total submission belongs to Allah, the Lord and the sustainer of the universe. Brothers in Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Or I say brothers and sisters in Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. And our Christians, wassalamun ala man ittaba al-huda. Alhamdulillah, we are here to continue with lecture 32. Za mu ci gaba da lecture ɗinmu kuma na 32. In the past lecture, the lecture da mun kai na 31, we discussed about the account of Mary. Mun yi magana akan tarihin Maryam, how she was born, as well as the miracles that happened to her when she was born. Da kuma mu'izojin da suka faru gare ta a lokacin da aka haihe ta. How the angels of Allah were bringing food to her from heaven, yadda mala'iku ke kawo mata abinci daga sama. Now we are going to continue from where we stop. Za mu ci gaba da inda mun ka tsaya in Suratul Ali Imran. Now, I told you, na faɗa muku, that the birth of Mary was connected with the birth of John the Baptist because they were from the same families. Cewa haihuwar Maryam an haɗa ta da haihuwar Zakariya, haihuwa a Annabi Yahaya ɗan Zakariya. John the Baptist, the son of Zachariah. It was connected with the birth of John the Baptist, the son of Zachariah. An haɗa shi da haihuwar Yahaya ɗan Zakariya, Yahaya mai baptisma. Now, when Zachariah saw the miracles that happened to Mary with the divine food in the summer, the food of the winter was brought in the summer, and the food of the summer was brought in the winter. Da Annabi Zakariya ya ga abincin rani ana kawo mata shi ga damana, abincin damana ana kawo mata shi ga rani. He became hopeful. Sai ya ƙara wato miƙa kansa ga Ubangiji, trusting na Allah, ya sa rai ga shi ma Ubangiji Allah ya taimake shi, in dai Allah zai wa Maryam wannan baiwa, to shi ma gashi bai da ɗa. Shekara ta 120, he was 120 years, no son, and his wife was 98 years, about 100 years. She was barren. Mata ta gata nan ita ma ba ta haihuwa, shekarar ta kusan 198. Shi ko shekaru ne 120. Kuma mun ce muku haihuwar Maryam babu shi a cikin Bible yadda aka haife ta, cikin Kur'ani ne kawai za a same shi. Saura ku ce daga Bible ɗin kuma ka koyo shi. Ko ku ce Kur'ani ya yi copying ɗin Bible, haba Kiristoci. So, instantaneously, he became hopeful. Sai ya sa rai ga Ubangiji Allah. Shi ma a bashi ɗa duk daga Maryam, har ana kawo mata abincin damana ga rani, abincin rani ga damana, kuma ga baiwar da an kai mata. Ita ma ai Hannatu ta tsuha, Imrana ya tsuha, ba su da ɗiya, suka roƙi Allah kuma Allah ya ba su Maryam. To shi ma sai ya sa rai Allah ya taimake shi. Hunalika da'a Zakariya rabba. Instantaneously at that place in the temple, Zachariah called upon his Lord. He prayed to the Almighty Allah. When you see God bless somebody, pray for God Almighty to bless you like him, not to be jealous of him. In ka ga Allah ya wa wani baiwa, kai ma kakkai mai hasada, ka roƙi Allah kai ma ya yi maka. And that was what Zachariah did. Abinda Zakariya yake na ya roƙi Allah.
Qala rabbi. He said, "My Lord, in my old age, habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Bestowed on me a blessed and pious offspring." Ya Allah, ni ma ka yi mini baiwa ɗa ko zuri'a mai halin ƙwarai. He mentioned that God should bless him, but with a pious offspring, an impeccable son. Ya ce Allah ya ba shi ɗa tsarkakakke mai halin ƙwarai. Innaka anta sami'ud du'a, for you are the hearer of supplications, domin kai ne mai karɓar addu'o'i. And immediately he prayed. Da ya yi addu'a, God answered him instantaneously. Sai Allah ya karɓi addu'a sanan take. You know, the Bible says in James chapter 5 verse 16 that the effectual fervent prayer of a righteous man is always accepted by God. Whenever a righteous man pray, God answered his prayer. A lokacin da mutumin kirki ya yi addu'a, Allah na responding ya karɓa addu'a ɗin based on his trust in Allah. So Zachariah prayed, and God answered the prayer instantaneously. وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Allah says, "Call me, I will answer you." You know? فَنَادَتْهُ الْمَلَائِكَةُ وَهُوَ قَائِمٌ يُصَلِّي فِي الْمِحْرَابِ. And instantaneously, the angels of Allah called upon Zachariah وَهُوَ قَائِمٌ يُصَلِّي فِي الْمِحْرَابِ, when he was praying in the temple of Solomon in Jerusalem. He was in his very act of devotion. أَنَّ اللَّهَ يُبَشِّرُكَ بِيَحْيَى. Allah is giving you the good news of a son called John. That was John the Baptist. And even the name of the child was mentioned. Har sunan ɗan da zai haifa an ba shi suna tun daga sama, right from heaven. Like in Surah Al-Maryam, there, when Zachariah was praying, you know, Allah instantaneously answered him. Ya Zakaria, inna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya. We are giving you the good news of a son called Yahya. So his name was mentioned. When he was complaining, qala rabbi inni wahana al-azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati akira fahab li min ladunka waliya. He complained about his old age, about his weaknesses, about his infirmities, and that the fact that he has no son to inherit him, and that he prayed that Allah, fahab li min ladunka waliya, give me a child, a blessed child. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, a child that will inherit me and inherit the posterity of Jacob. Waj'alhu rabbi radiya, and make him one with whom thou art well pleased. Ya Allah, ya yi addu'a cikin Maryam, kuma gashi nan cikin Ali Imran. So the angel says, Ya Zakaria, inna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya. O Zakaria, we are giving you the good news of a blessed son called John. Then Zachariah said to Allah, meaning to the angels sent by the Almighty Allah, Qala Rabbi, he said, "My Lord, anna yakunu li gulamun?" He asked this question out of curiosity. How can I be able to give birth to a son? Da Allah ya aiko mala'ika, mala'iku suka ce masa, Allah ya yi maka albishir da ɗa sunansa Yahaya, nan take an ka bashi suna daga sama. Har an ba da sunan kafin a haifi yaron. Dan Zakariya sai Zakariya ya ce, "Rabbi, my Lord, anna yakunu li gulamun, how can I be able to give birth to a son?
Ya za a yi in haihi ɗa? Wa qad balagani al-kibaru wa imra'ati akir. When old age has overtaken me and my wife is barren. Gani na tsuha shekara 120. Ga matata ba ta haihuwa, shekarar ta 98 ko 100 ko hiye da haka. He asked this question not as a means of objection, not because he was doubting, ba don yana shakku ya yi wa tambaya ba. No, he wanted to know, to have more knowledge. Ya samu ilimi, more ilimi. Then the angel says to him, قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال كذلك قال ربك يفعل ما يشاء. Even so, your Lord says he does whatever he wills. Allah na abin da ya ga dama. He can create in whatever ways he wishes. He created Adam without a father. He created Eve without a mother. He created Jesus without a father. Now to give you a son in spite of your old age and barrenness is not difficult to Allah. Wa zalika ala Allah yasir. Wannan mai sauƙi ne ga Allah. Ya halicci Adam ba uwa ba uba, ya halicci Hawwa ba uwa, ya halicci Annabi Isa ba uba, ya halicce mu da uwa da uba. Don saboda haka Allah ya baka ɗa, ka wuce haihuwa ko matarka ta wuce haihuwa, mai sauƙi ne ga Allah. He was convinced because he asked that question to have more knowledge. Ya yi wannan tambaya don ya samu ilimi, ƙarin ilimi. Then he asked, sai ya tambayi Allah, قال رب اجعل لي آية, my Lord, I need a sign from you, an indication that my wife has become pregnant. Ya Allah, ka nuna mini wata aya cewa matata ta ɗauki ciki. Domin ya san inda an ka hito. He was asking these questions out of curiosity. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. In another verse, ثلاثة أيام سويا. All the same. When he said, "I need a sign that will indicate that my wife is pregnant," then he was told, sai aka ce masa, قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. Your signs is that you will not be able to speak to the people for 3 consecutive days, day after day for 3 days, without gesticulation or making sign with your hand. Ayar da mun ka baka shine kwana 3 biye da biye ba za ka yi magana da kowa ba, ba za ka iya ba, ko da ka so ka yi magana. Worldly affairs, ta harkar duniya, you cannot speak, ba ka iya magana. Sai da nuni, da nuni da hannunka, amma mun riƙe bakinka. Had it been he did not ask this question for the sign, this wouldn't have happened. Da bai yi tambaya a nuna mai aya ba, ya yi shiru ne, to ba za a yi mai wannan abin ba. Amma duk da ya yi tambaya, to bari a ɗan exercising ɗinsa. Annabawa Allah kenan. In another verse, فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. He came out, فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم, you know, أن سبحوا بكرة وعشيا. He came out of the temple and he gesticulated with his hands, asking his men to praise Allah, you know, in the morning and also in the evening. Ya ce su ambaci sunan Allah da sahe da marece. So he was asked, "واذكر ربك," and mention the name of your Lord, Allah. بالعشي والإبكار. In the evening and in the morning.
Ka ambaci sunan Ubangijinka, ka ci gaba da ambaton Ubangijinka da marece kuma da sahi, kana glorifying ɗin Allah. That was the story of Yahaya. Wannan shine labarin haihuwa Annabi Yahaya. And Allah even mentioned him with so many descriptions. Allah kuma ya ambace shi da wasu bayanai. Like where he said, "Wa hananan min ladunna wa zakatan." You know, he was sympathetic and pure and soft-minded as a mercy from us. Wa kana taqiya, and he was of those that have the fear of Allah. Wa barran biwalidayhi, and he is dutiful to his parents, yana biyayya ga mahaifiya tai, kuma shi mai tsarki ne, kuma mai tausayi, kuma mai tsoron Allah, kuma yana biyayya ga mahaifiya tai. Walam yakun jabbaran asiya, and he was not arrogant and disrespectful or disobedience to his mother. Wa salamun alaihi, peace of Allah is on him, amincin Allah ya tabbata gare shi. Yawma wulida, on the day he was born, wa yawma yamutu, the day that he will die, wa yawma yub'athu hayya, and on the day that he will be raised up alive on the Day of Judgment. Amincin Allah ya tabbata a gare shi ranar da aka haihe shi, da ranar da zai mutu, da ranar da za a tashe shi gobe kiyama. Yahaya kenan. Shi ma Jesus haka an ka ce masa, ko ya ce yana jariri, "Wassalamu alayya, the peace of Allah is on me." Amincin Allah ya tabbata a gare ni, yawma wulidtu, the day I was born, wa yawma amutu, the day that I shall die, wa yawma ub'athu hayya, and on the day that I shall be raised up alive. Ranar da aka haihe ni, da ranar da zan mutu, da ranar da za a tashe ni. The same thing with John the Baptist. So if you say that means the death and resurrection of Jesus in the Quran, then what about John the Baptist? In kun ka ce wai mutuwar Jesus da tashi ne, kamar yadda kuka yi imani an kashe shi ya tashi, kuka ce shi ne Qur'ani ka nuhi, to shi Yahaya fa, duk da shi ma da kalmomin ma shi ma an yi amfani da su. Ku yi tunani. You know? So that was the case about John the Baptist. If you want to, the Bible also pinpointed some relevance, you know, relevance news about Zachariah and his son John. Bible shi ma ya ambata, you know, game da haihuwar Yahaya, ya faɗi in Luke chapter 1 verses 5 to 25. A cikin Luka Sura 1 aya 5 zuwa 25. Almost similar to that of the Quran. Kuma babu bambanci mai nisa da wanda Alkur'ani ya kawo. Because it was the same God, the God that spoke to Jesus, it was the same God that spoke to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah da ya magana da Annabi Isa shi ya magana da Annabi Muhammad da sauran annabawa. Therefore, that was the miracle. So the miracle of the birth of John the Baptist, mu'ujiza haihuwar Yahaya kusa take ga mu'ujiza haihuwar Jesus. Domin shi wancan, you know, bai da uba. Shi ko wanga ga uban amma bai haihuwa. Because Jesus has no human father, but John the Baptist has his human father. But this human father was beyond giving birth to a child. And the wife was barren, matar kuma ba ta haihuwa. To ga ɗa an ba su, kuma har an ka zana mai suna daga sama, and he was given his divine name from heaven. Then from there, the story of Mary. Wazkur fil kitabi Maryam, labarin Maryam. Ka tuna a lokacin da mala'iku, sorry, wa iz qalatil mala'ikatu ya Maryam, when the angel says, "Ya Maryam," ka tuna lokacin da mala'iku suka ce, "Ya Maryamu, inna Allah astafaki wa tahharaki." Allah has chosen you and purified you. Allah ya zaɓe ki kuma ya tsarkake ki, wato Allah ya zaɓe ki ki yi aiki a Temple of Solomon, alhali kina mace. Allah ya baki wannan dama. Kuma Allah ya zaɓe ki Ki zama uwar Annabi Isa alaihi salam. Kuma Allah ya yi miki baiwa, kuma Allah ya tsarkake ki. God has purified you. God has chosen you to walk in the temple and to be the mother of who? Jesus, a prophet of Allah. Wastafaki ala nisa'il alamin, and God has chosen you above the women of the nations of your time. Allah ya zaɓe ki akan matan duniya na lokacinki. Ya Maryam qunuti li rabbiki. Oh Mary, be obedient to your Lord. Ya Maryam, ki bauta wa Ubangijinki, ki yi biyayya ga Ubangijinki, ki kaskantar da kanki ga Ubangijinki. Be humble and obedient and serve your Lord. This is in the Quran. We are reading the Quran, not the Bible. Wasjudi, prostrate yourself, kuma ki yi sujada ga Allah, ki bauta ma Allah. Warka'i ma'ar raki'in, and bow down in prayer along with those who bow down in prayer. Kuma ki yi sujada, wato ki yi ruku'a tare da waɗanda suka yi sujada, suka yi ruku'a. At that time, people were praying the way Muslims pray, standing, bowing. Ana sallah a lokacin yadda musulmi ka yi sallah, ga raka'a, ga ruku'i, ga sujada. Yes, even the Bible confirmed that. The book of Numbers chapter 20 verses 5 to 6. Numbers Sura 20 aya 5 zuwa 6. Moses and Aaron prayed and they fell down on the ground to serve and worship God. The book of Daniel chapter 6 verse 10. Daniel Sura 6 aya 10. He faced towards the temple of Solomon in Jerusalem and he worshiped God with his face to the ground. Shi ma ya bauta ma Allah tare da ruku'a da sujuda. Elijah in 1 Kings chapter 18 verse 39 to 40 to 42. Elijah, Iliya, shi ma yayi 1 King chapter 18 verses 39 to 42. Shi ma ya bauta ma Allah tare da sujada da ruku'a. Even Jesus, hatta Jesus in Matthew chapter 26 verse 39, shi ma yayi ruku'a kuma yayi sujada on the ground. He fell on the ground and he worshiped the Almighty God. All the prophets of God. That is why the Bible says in Isaiah chapter 23 verse 45, Bible ya faɗa a cikin Ishaya Sura 23 aya 45, "I have sworn by myself," na yi rantsuwa da kaina, "from my mouth has gone forth a word that shall not return." Kalamai sun hita daga bakina waɗanda ba za su dawo ba. Every knee shall bow in righteousness. Every knee shall bow down before me and worship me. Duk gaba ɗai mutane za su yi mini durƙuso su bauta mini. Ni za a bauta. So Mary was told, "Warka'i ma'ar raki'in." Zalika min anba'il ghaib. This is part of the tidings of the things unseen. Wannan labari ne na gaibi da muke baka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji Allah. Labari ne da muke baka na gaibi wanda baka sani ba. The past history we are telling you. Nuhihi ilaika, which we reveal unto you, muka yi wahayinsa zuwa gare ka. He did not know how to read and write. Wa ma yantiqu anil hawa. He does not speak on his own desire. In huwa illa wahyun yuha. It is only an inspiration that was revealed to him by Allah. Allamahu shadidul quwa. And he was taught by one mighty in power. Allah sent Angel Gabriel to him. Even the Bible says the Quran was brought to Prophet Muhammad, you know, through the agency of an angel. Isaiah chapter 29 verse 12 in the Bible. An yi wahayin Alkur'ani ga Annabi Muhammad. And the book is revealed unto him who cannot read. An saukar da littafi ga wannan da bai iya karatu ba, sai ya read, iqra'a aka ce karanta, and he said, "I am not learned." Yace ban iya karatu ba. It's in the Bible. In your Bible, Isaiah chapter 29 verse 12. Ku karanta Bible ɗinku. Wahayin Alkur'ani, zan zo in yi magana akan saukar da Alkur'ani a Bible nan gaba insha Allah. Wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum. You were not with them, O Muhammad, when they cast lot with arrows.
Kai Annabi baka tare da su Zakariya a lokacin da shi da jama'a su 29 da suka jefa alƙalummansu a cikin kogin Jordan. Ga wanda ayyuhum yakful Maryam, as to which one of them should be in charge of the care of Mary. Cewa wane ne zai reni Maryam? They were clamoring, disputing, suna gaddama tsakaninsu. And Zachariah was their chief imam. They were disputing along with him because they loved the baby girl. Suna son ita Maryam su riƙe ta. Because she was the daughter of their former imam, domin ya Imrana ce babban limamin su kahin Zakariya. So they have to cast lot with arrows. Suka jefa alƙalumansu a kogin Jordan. And all their pens ran by the water waves. Ruwa sai suka gudanar da alƙalummansu. Only the pen of Zachariah stood on the water. Alƙalamin Zakariya ɗaya ya tsaya akan ruwa. And it was not overcome by the wave of the water or the current of water. Guguwar ruwa suka kasa tahiya da alƙalamin. And he became the caretaker of Mary. Nan ya samu nasara ya riƙe Maryam. That was a miracle. The miracle of who? The miracle of Zachariah as well as the miracle of Mary. Mu'ujiza Annabi Zakariya kenan. Shi ko. Da kuma ita kanta Maryam, don a kanta ne ake wa'yan abubuwa. Haba Kiristoci, ku zo wallahi mu ba ku labarin Jesus. Eh, Kiristoci. You know? وما كنت لديهم إذ يختصمون, and you were not with them when they disputed about the matter. Baka nan kai Annabi, amma mun yi ma wannan wahayin. Then Allah continues. إذ قالت الملائكة يا مريم, behold, the angel says, "O Mary, إن الله يبشرك بكلمة منه." God is giving you glad tidings of a word from him. Allah yana miki bishara ya Maryamu da kalma daga gare shi. Kun fayakun. Meaning Allah zai faɗi wani abu ya faru gare ki ba tare da kin yi aure ba ko kina da miji ko wani ya taɓe ki. Ismuhul Masihu Isa ibn Maryama, sunansa shine Masih, Messiah kenan, the anointed one, domin yana shafan mutane suna warkewa marasa lafiya. Isa ibn Maryam, za a kira shi Isa ɗan Maryam, Yesu kenan. Kaji suna faɗin wai Isa wai ba shi ne Yesu Almasihu ba, wai Yesu, wai Isan musulmi daban. To wa haihe shi? Ko kuma shi wancan Yesu wa haihe shi, shi kuma wa uwa tai? Kaji shirme. Duk da sun kasa shiga Alkur'ani su yi ɓanna, su nuna Isa Allah ne, wato Yesu Allah ne, ko kuma Yesu ɗan Allah ne, because they cannot come argue with the Quran to confirm that Jesus is God or the Son of God. So they decided to follow, to maneuver their way by saying, to deceive the people, by saying that, no, Isa of the Quran is not the same with Jesus of the Bible. Wai Isa Al-Qur'ani ba ɗaya yake da Isan Bible ba, ƙarya kuka yi. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kun dai kasa kare argument ɗin da Qur'ani ya zo da shi. Kuma da kun ka kasa, we still follow you, pursue you into your Bible. Mun ka bi ku har cikin Bible ɗinku. To establish the truth. Mu tabbatar muku da gaskiya al'amarin Annabi Isa alaihi salam, about the personality of Jesus. These are the Christians, the weak Christians, masu rauni ga bincike. You cornered yourself. Kun ka jefa kanku cikin kwana that you cannot get out, ba ku iya hita. Wajihan fi dunya wal akhirah, he will be held with honor in this world and the hereafter. Wa min al muqarrabin, and he will be in the company of those very close to Allah. Za a riƙe shi da daraja a nan a duniya da sama. Nan gashi Annabi yana karantarwa, yana wa'azi, kuma a sama ma yana cikin muqarrabi na cikin annabawa. Musulmi ne ke darajar ta Jesus har lokaci ne.
ويكلم الناس في المهد وكهلا. He will speak to the people as a child in the cradle and also as a man in maturity. Zai yi magana yana cikin tsumman goyo, shimfiɗar goyo, kuma zai yi magana yana dattijo. And that came to pass. Ga yana cikin Alkur'ani, Suratul Maryam, where he said, "Qala inni Abdullah," yana jariri, when he was a child, the day he was born. "Qala inni Abdullah," ya ce ma mutane ne, ni bawan Allah ne, "ataniyal kitab," God has given me the book, Allah ya bani littafi, "wa ja'alani nabiyya," and God has made me to be his prophet, "wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu," and God has made me blessed wheresoever I may be. Ni bawan Allah ne, Allah ya bani annabta, kuma Allah ya bani littafi, kuma Allah ya sami ni albarka duk inda ni kasance. "Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya," kuma Allah ya bani umarni in yi sallah, in bada zakka matuƙa ina rayu. God has enjoined on me prayer and charity as long as I live. "Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya." Kuma God has made me to be kind to my mother, not to be unbearable or desirable to her or aggressive to her. Allah kuma ya sa ni mai biyayya ga mahaifiyata, ba mai taurin kai ba, mai tsawa, mai sabo. "Wassalamu alayya," the peace of Allah is on me, "yawma wulidtu," the day that I was born, "wa yawma amutu," the day that I shall die, "wa yawma ub'athu hayya," da kuma ranar da Allah zai tashe ni. Amincin Allah ya tabbata a gare ni. The peace of Allah is on me. He spoke on the day he was born. "Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa min as-salihin," and he will be in the company of the righteous. Zai kasance cikin mutanen kirki. Then she said, "Anna yakunu li waladun?" Why, okay, how can I be able to give birth to a son? Ya zan haihi ɗa? "Walam yamsasni bashar," when no man has touched me, alhali wani namiji bai shahe ni ba. Then the angel says, "Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha." Even so, God created what he wills. Kama haka ne Allah ke halitta abin da ya ga dama. "Wa yu'allimuhu alkitaba wal hikma." Allah will teach him the book and the wisdom. Wato Allah will teach him the book and the wisdom. Meaning, God will teach him the writing of the books, how to write. "Wal hikma," and he will give him wisdom. "Wat Tawrata wal Injil," the law of Moses and the gospel. God will give him that divine knowledge. That is why Jesus said in John chapter 12 verse 49, shi ne sa Yesu ya ce a Yohana Sura 12 aya 49, "I have not spoken on my own authority, bani magana da son raina. The God that sent me gave me the commandment of what I should say and what I should speak unto you." Ubangijin da ya aiko ni shi ya faɗa min abin da zan gaya muku. He was given a wisdom and knowledge. Saboda haka Kiristoci, ku hankalta. Kiristoci, sauran labarin Jesus mun ba ku shi a cikin Suratul Maryam, ku nemi kaset na baya. Wannan kaset na 32 ne, this video is number 32. So we are waiting for you for any debate, for any debate, for any dialogue, for any interactions, for any questions, for any objections. We are only delivering the message. Saboda haka Kiristoci, muna fa jiran kuma wallahi shirye muke muƙabala ko tattaunawa, public debate ko tattaunawa akan wannan matsala. Amma muna faɗa muku, Jesus does not belong to you. Wallahi Yesu ba naku bane, namu na mu musulmi. He belong to us. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah shi karɓi wa'annan ayyuka kuma ya gafarta mana zunubanmu. May God Almighty forgive us our shortcomings, and may Allah continue to guide all of us to the path of rectitude. Alhamdulillah rabbil alamin. Masha Allah.